الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba da uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wa salam. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa tara mu da yake har kullum don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala fahimtar da mu abin da muke karantawa tare da aiki da shi. A jiya mun tike ƙarshen aya ta 14 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ali Imran. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 15 na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
Na'am. Jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya zayyana wasu ababe wanda aka zayyana mutane son su. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zargi ne yayi a bisa wanda suke wato sanya soyayyarsu gaba ɗaya akan wannan ababen da aka zana, cewa zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'am, duka wannan ababe, wal harth. Ubangiji subhanahu wataala ce an zayyana wa mutane. To anan Allah subhanahu wataala sai ya ce, qul ya rasulullah, ya kai manzon Allah, ka gaya wa mutane, a unabbi'ukum, shin in ba ku labari ko shin ba zan ba ku labari ba, bi khairin min zalikum, a bisa abin da yafi alkhairi game da wancananku, e wancan abubuwan da aka zana muku guda biyar ɗin nan, shin ba zan gaya muku abin da ya fi su alkhairi ba? Wannan wato takariri ne, tabbatarwa ne, istifham at-taqriri ne, tabbatarwa ne, ba wai na zaɓi ne aka ba su ba. Cewa a unabbi'ukum, shin in ba ku labari, ba wai na shin ɗin ba ne ba, takrir ne. A larabci haka ake yi. Duk lokacin da wani babba ya ce ba shin ba zan baka labari ba, to yana tabbatarwa zai baka labari kenan. Ko ka ce eh ko kada ka ce eh, zai gaya maka abu, kuma abin da zai gaya maka abin da zai amfane ka ne. Shi yasa yake zuwa da irin wannan sigar, a unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lillazina ittaqaw inda rabbihim, game da wannan wanda suka yi takawa a wurin ubangijinsu. Allah ta'ala ce jannatun, suna da aljannoni da yawa. Jannatun jam'i ne na me?
Jannatun, da suna da jannatun tajri min tahtiha, wanda ƙorami suke gudana tsakankanin wannan aljannan da yawan da za a ba su. Allah ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan aljanna, wa azwajun mutahharatun, da mata tsarkaka, wa ridwanun min Allah, sannan kuma da yarda daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu basirun bil ibad. Allah subhanahu wa ta'ala wato mai basira ne game da bayansa duka. Allah ta'ala ce lillazina taqaw, su ne Allah ta'ala zai gaya wa mutane, su ne suka fi waɗancan wanda aka ce zuyyina linnasi hubbu shahawat, su ne waɗannan jinsin mutanen wanda suka yi takawa a wurin Ubangijin subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce suna da aljanna, za mu ba su aljanna, aljannan kuma da yawa. Da za ka gane aljanna da yawa, sai ka koma cikin suratul Ar-Rahman ko man khafa maqama rabbih, a ba nasi'atu ba, maqama rabbih jannatani. Da je can gaba ma ita min dunihi ma jannatani, kaga huɗu kenan ko mutum ɗaya. To shi yasa aka ce jannatu, an ba su aljanna da yawa. Ce kuma tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana, ruwa kenan. A san yanayi ɗan dai ruwa na gudana a ƙasa, wato ya fi daɗi game da ruwa da yake zubowa daga sama. Ruwa mai zubowa daga sama zai takura maka, dole sai ka nemi mafaka. Amma shi ruwa mai tafiya a ƙasa yana da daɗin kallo, kuma sannan yana kawo sanyi a wurin. Sannan kuma bishiyoyi za su tsira da ciyayi a gefe-gefensa, sai zanto wurin yana da ƙanshi mai daɗi, babu ƙura. Sannan kuma yana da iska mai daɗi. Sannan kuma wurin kore ne, yana da daɗin kallo, saboda shi ido na ɗan adam har kullum yana son wato koren abu. To shi yasa aka ce wannan aljanna da aka ba su ba wai a bushe suke ba, a'a, tajri min tahtiha al-anhar. Allah ta'ala ya ce kuma khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Wa azwajun, kaga can an ce zuyyina lahum hubbu shahawati minan nisa'i, an ƙawata musu son mata. To tunda a can abin da mutane suke so farkon so kenan, to bari a tabbatar musu akwai matan a cikin aljanna. Eh, ita aljannan ba wai ƙoramu kaɗai ne za su suna gudana a cikinta daga kai sai kai, babu komai a ciki, a'a. Dan adam har kullum baya so ya zanto shi kaɗai a rayuwa. Yanzu a ce a garin ku gaba ɗaya kowa ya mutu a barka kai kaɗai, to kai karan kanka, kai da kanka za ka roƙi Allah ya kashe ka kai ma, saboda rayuwar gaba ɗaya ba ta daɗi. Kai kaɗai fa, ai tsoro ma ba zai barka hankalinka ya kwanta. To a ce kuma za a barka haka, akwai yara ƙanana, wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Akwai yara ƙanana suna zagayewa, sannan kuma akwai mata, wa azwajun mutahhara, sannan kuma tsarkaka, ba irin matan duniya ba kenan ko, su wancan tsarkaka ne, ba su taɓa yin laifi ba, ba sa haila, ba sa jinin haihuwa, duka ba sa yi. A wani fassara ma ba majina, ba miyau, ba komai, komai babu na nau'in kazanta, kullum fes suke. Ka annahum lu'lu'u maknun, kamar lu'lu'u wanda ke cikin wato frame ɗinsa, wanda ke cikin gidansa ba buɗe shi ba, hannu bai taɓa taɓa su ba. Lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Eh, mutum ko aljan bai taɓa taɓa su ba. Ka san ku abun yana kyalli, Idan hannun ɗan adam ya fara taɓa shi, zai daina kyalli, zai daina kyalli. Za ka sayo waya sabuwa tana walwali, a wanda ka fara daddangwala ta, sai ga ta fara dishewa, wannan kyallin sai ya kauce. Shi yasa Allah ta'ala ce wa'annan matan kyalle suke, ba wani mutum da ya taɓa taɓa jikinsu balle ma jikin ya samu matsala. Tunda kyalle suke, duk abin da yake kyalle aka taɓa shi dole ya dishe. Ko mota sabuwa ka sayo tana walwali tana kyalli, tsara an yi kwana biyu ta sha hannu ta sha wanki, sai ga ta dishe, ba wannan kyallen. To su wannan matan haka suke, mutahharatu kuma. To sannan kuma ba ga babban abu ma wanda ya fi duk sauran, ya fi jannatin ɗin, jannatun kai ya fi shi, ta jarimin tati al'anharu ya fi wannan, khalidina fiha ya fi shi, wa azwajin da matan ya fi su duka. Menene? Wa ridwanun min Allah, yarda Allah. Domin ba kai tsaye ba Allah ta'ala ke ba ɗan aljanna yardarsa sai wani lokaci mai tsawo. Allah ta'ala idan ya sa mutane aljanna sai sun gamsu, sun tabbatar da ni'imomi, sai Ubangiji ya tambaye su, shin akwai abin da kuka rasa a bisa abin da aka muku alkawari a duniya na kayan alatu, na daɗi, na mata, na kayan bishiyoyi? Mutane sai sun tabbatar da kansu, sai sun ce a'a, ba abin da suka rasa sai ma ƙari. To Allah ta'ala sai ya ce to har yanzu akwai sauran wani kayan daɗi? Sai mutane su ce a'a, ai ba wani daɗin da ya wuce wannan yaron. Allah ta'ala ce akwai saura, har guda biyu ma kenan. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce to daga yau na yadda da ku. Da zaran ya faɗi wannan kalmar sai an aljanna su ji aljanna ashe ma ba ta da daɗi. Wannan kalmar wanda ta fito daga Ubangiji ya yadda da su daga yau ta fi aljannan daɗi. Da wannan kalmar da ganin Ubangiji su ne suka fi aljanna daɗi. Wujuhun yawma idhin ila rabbihim nazira. Kaga wannan ma ranar da 'yan aljanna za su ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ranar duk wani daɗi gaba ɗaya ya kauce. Wannan shine babban daɗi a wannan ranar. Kaga anan Allah ta'ala ce wa ridwanun min Allah, ga yadda daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a cikin aljanna a ce an yadda da kai, a fadar Allah, Allah ce ya yadda da kai, ba ƙaramin abu ba ne ba. To shi yasa Allah ta'ala ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul a'unabbi'ukum, shin in ba ku labari bi khairin min zalikum, abin da yafi alkhairi game da wannan abin da kuke so na duniya, na sha'awar mata, na kuɗi masu yawa maɗuɗu, da dawaki horarru, motoci kenan manya-manya, da wato kayan gona da dabbobin gida, abin da ya fi su, to gashi an gaya muku shi. Lalle aljanna, a baka aljanna ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma Allah ya ce kowace aljanna arduha ka ardi sama wal ard, faɗin kowace aljanna kamar mai faɗin sama da ƙasa. Kaga ba ƙaramin abu ba ne ba. To an baka ita, sannan kuma aka ce zaka dawo a cikin ta, kaga biyu kenan ko? Sannan kuma aka ce to ga mata nan, sannan kuma ga yarda Allah. To lalle wannan abubuwan sun fi wa'ancan, duk da wa'annan adadin su bai kai wa'ancan ba. Domin wa'ancan guda nawa ne? Zuyyina lillahi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqantarati wa min al-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harsi. Ababe guda takwas ne, nan kuma guda huɗu ne. Ga sunan jannat, khuld dawama kenan, azwaj, sai mi aridwan. Kaga guda huɗu ne. To wa'annan guda hudun lalle sun fi wa'annan guda takwas ɗin. To shi yasa Allah ta'ala ce qul unabbi'ukum bi khairin min zalikum lillazina taqaw. Amma wanda suke samun wancan, allazina taqaw, wanda suka yi takawa, ba wanda suka zaɓi wancan tazyini din na shaidan ba, a ba su ba. Wallahu basirun bil ibad. Ubangiji subhanahu wata'ala Wato mai basira ne akan bayinsa. ولهذا قال تعالى: قل أنبئكم من ذلكم، أي قل يا محمد للناس أخبركم بخير مما زين للناس في هذه الحياة الدنيا من زهرتها ونعيمها، da kyale-kyalenta da ni'imominta, alladhi huwa za'il la mahalata, wanda ya zanto shi mai gushewa ne, amma wa'annan abubuwan guda huɗu masu tabbata ne. ثم أخبر عن ذلك فقال: للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، أي تنخرق بين جوانبها وأرجائها الأنهار. Ƙoramu suna gudana ta ko'ina a cikin wannan aljanna, min anwa'il ashirba, wato nan nau'in kayan sha. Ƙoramun ma ba kala ɗaya ba ne ba, don ƙoramu Allah ta'ala ya zayyana su a cikin suratul Muhammad ko suratul Qital. Ko wa anharun mimmi min ma'in, ko anharun min ma'in, ƙoramu da yawa na ruwa, anharun min labanin, na nono madara, su ma da yawa, anharun min asalin musaffa, su ma da yawa, ba guda ɗaya ba, sannan anharun min khamrin, na giya, su ma da yawa. Suna da yawa ƙoramun, ba wai guda ɗaya ba ne ba, da yawa suna gudana ta ko'ina. Min al'asali wal labani wal khamri wal ma'i wa ghairi zalika, da ma wani wannan da aka zana. Su dai wannan ƙoramun guda huɗu, nau'i huɗu ne. Akwai zuma, akwai laban shine madara, akwai giya, akwai ruwa. To dukan su ba irin na duniya ba, tun na lahira ake nufi. Ƙarshe wala yake cewa faɗin Allah ta'ala wa ridwanu min Allah, ay yahillu alaihim ridwanu, sai halatta musu yaddarsa, fala yasqutu alaihim ba'dahu abadan. To daga wannan lokacin Ubangiji ba zai sake fushi da su ba. Abin da yasa Allah ta'ala idan ya faɗi wannan kalmar za a ji daɗi, saboda mutane sun san fushin Allah, saboda an zauna a fagen ƙiyama aka yi ta roƙon annabawa suka ce ba za su iya ba, sai annabi Muhammad ya je ceci kowa. To mutane wannan gabar ba za su manta da ita ba, ba za a manta da ita ba. To shi yasa Allah ta'ala idan ya ce ya yarda da ku daga yau ba zai sake fushi da ku ba, to lalle akwai daɗi a ciki. ولهذا قال تعالى من آية أخرى: ورضوان من الله أكبر. Ya cikin suratul Tauba kenan ko? Wa ridwanun min Allah akbar. Duk daɗin aljanna, yaddar Allah ta fi ta daɗi. Ay a'zam mimma a'tahum min an-na'im al-muqim, shi yafi wato akan duk abin da aka ba su na ni'imomi tsayayyu ba masu gushewa ba irin na duniya. Allah ce mi gaba. Allazina.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Na'am. To wa'ancan da Allah ta'ala ce lillazina taqaw inda rabbihim, in baka gane su ba sai Allah ce allazina su ne yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, lalle mu mun imani, dan haka faghfir lana, ka gafarta mana, zunubana, zunubanmu gaba ɗayansu, wa qina azaban nar, sannan kuma ka tsiratar da mu daga azabar wuta. A suratul Baqara ma irin wannan ayat ta mai ko Allah ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aga rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Anan sun roki gafara, sannan kuma sun roki Ubangiji subhanahu wata'ala ya tseratar da su daga wuta. Yana ita wuta tseratar da kai ake, tsamar da kai ake, saboda me? Faɗin Allah ta'ala, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya ko jusiya. Saboda wannan, babu wani daga cikin kowa sai ya gangaro ta wannan wutar, sai dai wanda Allah zai tseratar. To shine waqina azaban nar, ka tseratar da mu daga wuta da azabarta. Na'am, Allah ce na gaba.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Na Ubangiji har yanzu bai gaji da zano mana siffofin wa'ancan mutanen da zai ba su mai aljanna, ya ba su dawwama a cikinta, ya ba su mata a ciki, ya ba su yardarsa. Har yanzu su ne Allah ta'ala ce ire-iren su ne as-sabirina, su ne masu yawan haƙuri, was-sadiqina, su ne masu yawan gaskiya, wal qanitina, su ne masu kankan da kai. Wata fassara kuma su ne masu yin alqunutu, wal munfiqina, su ne masu yawan ciyarwa, wal mustaghfirina, su ne masu yawan neman gafarar ubangijinsa, bil ashari, da asuba. To kaga wannan siffofin, as-sabir daga as-sabr ne. As-sabr haƙuri, ka zanto mai yawan haƙuri. Kar a ce wane hakurinsa ya kare, a'a. Ka zanto kullum mai haƙuri, ka rinka kwatanta haƙuri, ko baka iya shi ka koya. Sannan a gaskiya a cikin al'amari, a cikin aiki ne ko cikin zance ne, ka rinka yin gaskiya. In fa kana son wa'ancan abubuwan, in kana son yardar Allah, in kana so a sa ka cikin aljanna ka dawwama a cikinta, ga mata a ciki, ga ƙoramu suna gudana na kowane nau'i, za ka sha, za ka sha, ga sunan. To ka santo irin wa'annan masu wa'annan siffofin. Wasadiqina, ka zanto mai gaskiya, wal qanitina, ka zanto kai mai kaskantar da kai ne a gaban Ubangijinka. Hatta a gaban mutane ma ka kankan da kai, ka rinka yin tawadu. Dan Allah ta'ala ya baka mulki ko kuɗi ko ilimi, kar ka zanto kana girman kai, kar kai wannan, ka zanto mai kankan da kai. Saboda ilimin da Allah ba ko kuɗin da Allah duk ɗan kaɗan ne a wurin Allah subhanahu wataala. Kuma in ya ga dama, in kuɗi ne sai ya ƙwace, in mulki ne sai ya ƙwace yanzu yanzu nan, sai me kuma? Mu zanto masu ƙasƙantar da kawunan mu a gaban Allah subhanahu wataala. Ko wanda suka fassara ɗin ma masu yin alqunut, ai ita ma alqunut ɗin ma'anar ta shine kankan da kai a gaban Allah subhanahu wataala. Saboda mai sallah almusalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana gana da ubangijinsa ne. To kana gabansa sai ka kaskantar da kanka, kana ta roƙonsa, Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait, har zuwa ƙarshe. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin, har zuwa ƙarshe. Ka roƙi wasu abubuwa da kake so. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ba wai tsawaita alqunut shine sunna ba, a'a, gajarta alqunut shine sunna. Karka ce wai za ka yi alqunut irin na Saudiya, a'a. Saudiya, bari ka ji hikimar da yasa suke tsawaitawa. Saboda duk mutanen duniya suna nan, duk ƙasashen duniya gaba ɗaya suna buƙatar addu'a a wurin. Dukkan gaba ɗaya duniya suna buƙatar addu'a a wurin. Saboda addu'a gaban Ka'aba karɓaɓɓiya ce. Sannan kuma sun tanadi komai na wato ɗan adam yake buƙata, ba zai tagayyara ba. Amma masallatai malam ga zafi yadda ka san oven, kuna cikin zafi, ga ba wuta, ba AC, ba kaza, ba ventilation, kuma nan take ka sha ruwan ba ka ɗura ruwa a cikinka sai zufa kake ta yi. Ina za ka samu natsuwa? To babu natsuwa. Ba a karkarin ka haɗa kanka a can. Ka yi sunna irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙunutunsa shine Allahumma hadina fi man hadaita zuwa ƙarshe, sai rabbanoni ko ɗaya ko biyu, shikenan kawai sai ya je sujada. To in kai haka da niyyar ka aikata sunnar Annabi, to duk bukatan da kake tunani baka faɗe ta ba, Ubangiji ya san da ita kuma zai biya maka ita. Shikenan an gama. Ba sai ka wahala ba, ka zo kana Allahumma har ka tsine ma kanka, ka tsine mabiya. Wallahi ba akwai wasu limaman da na ji suna addu'a, Allah wallahi har kansu suke tsinewa. Wallahi malam, ka ji limam ana Allahumma dammirin Yahuda, Allahumma dammirin nasara. Haba malam, dammirin nasara ha suna ne fa. Daga cikinsu fa akwai musulmai, akwai me, akwai kafirai. Kai kuma ka zo gaba ɗaya ka dammare su. Ba haka ake ba. Yawa, sannan kuma wurin larabci akwai inda fataha da sai ka sa dhamma. To idan ka sa fataha ka roƙa wa kanka alheri, in ka sa dhamma kuma ka tsine ma kanka. To kuma ana haka. Da haka ka takaita. Kuma za ga ana kiran wani wai shi aunaka aunaka, saboda duk alƙunutun sai ya yi aunaka aunaka, da sai ya zanto ma sunansa ma haka gaba ɗaya. To ana so kankantar da kai. Shi Ubangiji abin da yake so ba wai yawan surutun kai suke so ba, a tawazu'u da kai meye a zuciyarka lokacin da kake addu'a. Shin ka tabbatar ma Allah shine mai biyan buƙata? Ka yi imani da shi shine zai biya buƙata? Shin ka yarda da shi? Ka bi abin da ya gaya maka? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Amma mi Allah shi falyastajibu li wal yu'minu bi. Kai wannan guda biyu, falyastajibu li wal yu'minu bi, kai su. To in kai su ko ca kai rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, Allahu akbar, an gama. Duk abin da kake so a duniya, ko ka zana ko baka zana ba, akwai shi. Rabbana atina fid dunya hasana. Duk abin da ka sani a duniya, abin da kake so, abin da wane yake so, abin da wasu wane suke so, sunansa hasana. Duk abin da ka sani, kama daga kuɗi, mata, arziki, menene, dukiyoyi, tafiye-tafiye, gida mai kyau, kai duk abin da ka sani, abin hawa mai kyau, duk sunansa hasana. Wa fil akhirati hasana, a lahira ma hasana. Ta gama komai, duk komai ya kare. To in dai ka karɓa kiran Allah subhanahu wataala kuma ka yi imani da shi, wallahi duka wannan abubuwan sai ya baka su, iya daidai gwargwadon abin da ya yi niyyar baka, ko ku gwargwadon abin da ya maka alkawarinsa. Domin shi Allah abin da ya alkawari shine zai tabbata. Idan za ka kwana kana alkunutu, idan Allah bai kaddara zai baka a duniya a nan ba, Allah ba za ka komai ba, ba za ka komai ba, sai ma ga ƙarin talauci. Amma me, a ranar lahira in ka ga sakamakon kuma za ka dara. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana son ka kaskantar da kai a gabansa, shi yasa ya ce wal qanitina wal munfiqina. Ƙarshen suratul Baqara ayoyi nawa muka karanta? Shafi 4 muka karanta game da ciyarwa. Wal munfiqina, ciyarwa ba sai mun yi bayani ba, an gama a can. Wal mustaghfirina bil ashari, da masu neman gafara da asubahi. Kafin kira sallah asuba nan ne ake yin istighfari direct, karɓaɓɓe ne direct, bai karkace ba ko kaɗan. In dai kana son kayi laifi Allah ya gafarta maka nan take, To ka jinkirta ka bari sai wato ƙarfe 4 zuwa abin da kai za a kira sallah. Kowane time, ba wai na ce daga hudun ka yi ta yi ka yi ta har sai an kira sallah. A daga hudun ka zaɓi lokacin da kake so, in minti 30 ne, in minti 20 ne, in minti 40 ne, 50 ne, awa ɗaya ne, oho kai dai za ka iya. Abin da za ka iya shi za ka ɗauka. Sai ka yi raka'a guda biyu, ka yi istighfari aƙalla ka yi 70 ko 100, aƙalla kenan. In ka ga dama kuma ka yi ta yi, ka yi ta istighfari a wannan lokacin. Shine wal mustaghfirina bil ashar. Ashar shi yasa ake kiran sahur da sahur, saboda a wannan lokacin ake yin shi. Ba wai shi cin abincin ba ne sunan shi sahur ba, a'a lokacin as-sihir kenan, kafin wato alfijir sunan shi kenan dama. Kamar sallar isha'i, kaga shi ita wannan sallar ana kiranta da abinci. Al'asha'u abinci, abincin dare. Kasan kowane abinci yana da sunansa larabci da turanci ko? Abincin safe algada, abincin dare al'asha'u. Amma na rana fa ya zo? Ya zo ko?
صباح إفطار.
Eh?
صباح إفطار، النهار هي الغداء.
Ila gada? Masha Allah. Mala ya ce annahar huwal gada. Na'am. To wannan lokacin yana da muhimmanci.
Me kenan
Na'am.
Ka ce ban san gada gada sai ka fassara mana larabci.
A'a, ai wato asalin gada safiya ne. Yasa ake cewa gadan gobe da safe masalan. Algada'u safiya. An fi danganta shi gaskiya akan abincin safe.
Naharu ba rana kenan yini, yini.
Nahar rana, yini, Shine annahar.
Ita kuma gada safiya na
Gada safiya. Akwai duha.
Duha.
Ai, adduha daga ƙarfe lokacin da rana ta ɗaga daidai da tsawon hannu haka. To daga nan duha ne har zuwa lokacin da rana za ta fara zafi.
Na.
Ƙarfe 11 kenan ko? Wannan gaba ɗaya duha ne. To ala ayi halin. To a nan wannan lokaci lokaci ne mai tsada. As-sahar ko? Bari mu ji abin da malamai za su faɗa a nan. Malai ke ce sun makala as-sabirina ay fi qiyamihim bit-ta'a ko bit-ta'ati wa tarkihim al-muharramat. As-sabirin masu haƙuri akan yi wa Allah biyayya, da'a da biyayya, da barin duk abin da Allah ta'ala ya haramta. As-sadiqina fi ma akhbaru, duk abin da za su furta su ba da labari gaskiya za su yi. Min imanihim, abin da ya shafi imaninsu da gaske suke yi. Bima yaltazimunahu min al'amali, da abin da wato suke lizimta na ayyuka wanda suke tabbatar da imanin lalle na gaske ne. Alshaqa masu wahala, wal qanitina ay wal qunutu, at-ta'atu wal khudu, wato shine yin da'a ga Allah da kaskantar da kai. Wal munfiqina min amwalihim fi jami'i ma umiru bihi min at-ta'at, suna ciyar da dukiyoyinsu da duk abin da aka umarce su, zakka ne, sadaka ce, wasilatul arham, da sadar da zumunta ba ‘yan uwa zawil arham, zakka ko sadaka, wal qurbat da makusanta. Wal mustaghfirin bil ashar dalla ala fadilatil istighfar waqtu al ashar. Sai ya ce wa qad qila inna Yaqub, lalle annabi Yaqub alaihi salam, lamma qala li banihi sawfa astaghfiru lakum rabbi, lokacin da annabi Yaqub ya ce wa ‘ya'yansa da sannu zan roƙa muku gafarar Ubangiji tunda ku kun yi laifi ko? Malamai suka ce abin da yake nufi lokacin da aka yi abin da rana ne, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, duk abubuwan da suka faru tsakankanin su, ya ce a zo da iyayensa da danginsa gaba ɗaya a ƙasar Misra ko? Da suka zo suka yi masa sujuda, a nan ne komai ya bayyana. To suka tabbatar su sun yi laifi akan abin da suka wa Annabi Yusuf da ƙaninsa Binyamin. Sai suka nuna tabbas sun yi kuskure, sai suka ce wa babansu, tun da shi annabi ne, manzo ne, ya roƙi Allah ya gafarta musu laifukansu, saboda laifukansu sun fi ƙarfinsu su karan kansu, sai an haɗa da manya. To abin da aka ce annabi manzo ya roƙi Allah ya gafarta maka, kaga sun tabbata da zaran babansu ya roƙi Allah, tunda shi annabi ne, manzo ne, Allah zai yarda. To sai ya ce musu ba zan roƙe shi ba yanzu, amma ku bari sai wato dab da alfijir, a nan zan roƙe shi. Shi da malamai aka kawo wannan magana cewa kamar yadda annabi Yakub ya gaya mutane ‘ya'yansa, saufa astaghfiru lakum rabbi, annahu akhbarahum ila waqti sihir sahar kai da ya gaya musu wato wannan lokacin zai yi wannan addu'a din. Wa sabata fi sahihaini wa ghayruhuma min al-masanid was sunan, ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da wasunsu ma, da masanid, Musnad bin Ahmad da sauransu, was sunan da Sunan Tirmizi da sauransu, su ma suna nan dukansu. Min gairu wajahin, ba fuska ɗaya ba, an jama'atin min as-sahaba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yanzilu Allah tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin ila sama'id dunya hina yabqa thuluthal layli al-akhira, hina yabqa thuluthal layl al-akhir, fa yaqul hal min sa'ilin fa'atihi, hal min da'in fa astajibu lahu, hal min mustaghfirin fa aghfiru lahu. Al-hadith. Eh, hadisi yana da tsawo, yasa aka ce al-hadith. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce a cikin wannan hadisin, Ubangiji subhanahu wata'ala yana saukowa a cikin kowane dare ila sama'id duniya, zuwa ga saman duniya, hina yabqa sulusan layli, lokacin da wato dare zai rage sulusinsa. In ka kasa shi kashi uku, zai rage kashi ɗaya, an ci kashi biyu kenan na ƙarshen. Fa yaqulu, zai rinka cewa hal min sa'ilin, shin akwai mai wato mai roƙo, mai buƙata, fa atihi, in biya masa buƙata, in bashi. Hal min da'in, shin akwai mai addu'a, fa astajibu lahu, in karɓa masa wannan addu'ar tasa. Hal min mustaghfirin, shin akwai mai neman gafara, fa aghfiru lahu, in gafarta masa. Kenan a nan Ubangiji yana talla ne, yana shela a wannan lokacin. Yasa lokacin yake da tsada malam. Kawai kana da buƙata ka tashi wannan lokacin kawai. Kawai in dai kana da buƙata ka tashi wannan lokacin ka gani. Kowane lokaci ana karɓa addu'a, amma tunda wannan hadisin ya tabbata, sannan kuma ga ishara zuwa ga Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, sannan kuma ga siffar bayan Allah as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar, ka tabbatar wannan abubuwa suna da yawa, sun cancanta wato lokaci ya zanto mai tsada. Da haka kawai ka nemi gafara a wannan lokacin. Kuɗi kake nema, in matsayi kake nema, in kasuwanci kake nema, in haihuwa kake nema, in lafiya kake nema, duk ka tashi wannan lokacin ka je ka yi ta addu'a, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Allah ta'ala da kansa shahidallahu, ya shaida. Me shaida? Annahu la ilaha illa huwa, lalle shi shine cancanta A masa bauta ta gaske shi kaɗai. Kaga anan cewa shi ɗin karan kansa ya shaida, kafin mai shaida ya shaida, shi ɗin Allah shi ya fara shaidawa, kamar yadda ya faɗa alhamdulillah. Shi godajje ne tuntuni, kafin ka gode masa an riga an gode masa, ya gode ma kansa, inda shi Ubangiji ne, kai kuma abun halitta ne. Kai ba za ka gode ma kanka ba, ba za ka yaba kanka ba, yabon kai jahilci. Amma shi Allah subhanahu wataala dal izza wal jabarut, to shi mai girma ne. Shi karan kansa zai ce wa kansa shi mai girman kai ne, amma kai ba za ka ce kai mai girman kai ba ne, ba kai sa ba. Shi zai ce shi mai izza ne, mai buwaya ne, kai kuma bawa ba kai saka ce kai mai buwaya ne, ba zai yiwu ba. To shi da kansa ya ce shahidallahu, Allahu alfa'il ɗin kenan, shaida wadda shi ne annahu la ilaha illahu, wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida lalle annahu la ilaha illahu, wa ulul ilmi, ma'abota ilimi, qa'iman bil qisti, masu tsayawa akan adalci, su ma me sun shaida la ilaha illahu al azizul hakim. Malam Allah ta'ala da kansa ya shaida ma kansa babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi. Kuma ya gaya maka mala'iku su ma sun shaida babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah, wa ulul ilmi qa'iman bil qist. To anan Allah ta'ala sai ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa wal mala'ikatu. Amma da aka zo kan mutane sai aka ce wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Me kawo haka? Wato ita shaida har kullum ana son ta gami mutumin kirki. Idan za a kira shaida ba a so, ba za ka kawai kana tafiya kan hanya kawai cikin kasuwa kawai ka kira mutane shaida ba, ka kira kowa gama garin mutane, a'a. Sai an tabbatar da natsuwar mutum. Mutumin kirki ne, mai adalci ne, mai gaskiya ne, mai cika alkawari ne, duk sai an tabbatar da wannan, sai a kira shaida saboda an san zai gaskiya, zai adalci. Da bayan ka kira ɗan tasha malam wurin shaida ba zai ya zai ma tashanci ba wurin shaida ba. Ko ba kwa kallon irin comedy din na wannan mutumin Bosho? Aka kira shi sulhu, da ya zo ana ta faɗa ta ce gaskiya, inda gaskiya ne kawai ɗan iska ne, kuma suna tare da shi ba, kuma ana so a sulhun da matarsa ta koma ce gaskiya ɗan iska ne, dukkan ta yake wallahi, kaza kaza kaza, Allah ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Kaga me? Wato ɗan tasha kenan, ya nuna masa tashanci kenan. To ita shaida ana so a nemi mutumin kirki. To shi yasa su mala'iku an san su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su an san su da ba su da laifi, ba su da zunubi, kuma amintattu ne a wurin Allah subhanahu wataala. To shi yasa sai Allah ta'ala yace wal mala'ikatu, ba masu da me da shaidarsa. Amma wa ulul ilmi, mutane kuma sai ma'abota ilimi masu tsayuwa akan adalci, su ba sun shaida Allah subhanahu wata'ala babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya. Shi yasa ma su nasu sai aka ware shi a gaba. Na Allah da mala'iku shine aina na farkon cewa shahidallahu annahu la ilaha illa, wannan jumlar la ilaha illa huwa. To kaga na Allah da mala'iku ne. To mutane kuma sai aka ƙara maimaita wannan jumlar cewa wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa hu. A madadin mi ai irin na mala'iku a ce shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, sai ai shiru a ce mi dukansu la ilaha illa hu, wancan na baya sai aka sake maimaita shi. To wannan ba taukidi bane ba, Nuna shaidar mutane daban da ta Allah da mala'iku, sai an bambanta su. Sannan kuma baya ga haka kuma tabbatarwa ma'abota ilimi wanda suke tsayuwa akan adalci, tabbatar musu da wato matsayinsu da mukaminsu a wurin Allah, hatta kai an ware musu nasu shaidar daban ta kansu, la ilaha illahu, har da ƙari al'azizu al-hakim. Duk wanda muka ɗauka ɗaya ne, yadda muka ɗauka ɗaya ne. Musamman kuma mu ce ba lalle ulul ilmi, ma'abota ilimi, shaidar su Allah ta'ala yana alfahari da ita, yana alfahari da ita. Ga shaidarsa, ga shaidar mala'iku. Rarraba ko mu shaida ko kar mu shaida, ko mala'ikun ma kasu shaida, dukkan dai la ilaha illahu ba yadda za a yi, ɗau'an ko karhan, la ilaha illahu. Gara ma ka so ka tabbatar ka shaida lalle Allah subhanahu wata'ala babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi. To fa anna tufakuna, yaya ake karkatar da mutane? Yaya mutane suke karkacewa? Mutane suke yadda da abubuwa da yawa, kuma sun san wannan abun Allah ne mai yi, kuma suke yadda da shi. Da yawa yana faruwa, da yawa, da yawa muna camfi. Ka ji a ranka abu kaza sai an yi kaza ya yi, kuma a ɗaya ɓangaren kuma ka ce Allah shi ne mai yin komai. Daga kenan har yanzu akwai saura. Da ke abin da ya fi gaskiya na da wahala, abin yana da wahala. Mun yi maganarsa ina gani farko farkon tafsirin mu, irin wannan bayan Allah wanda suka yadda Allah shi kaɗai cancanta da bauta, sannan kuma suka dogara gare shi shi kaɗai, sannan suka yi imani da shi 100%. To su ne fa hadisin Kudus ya tabbata a kansu ba. Allah ya ce a cikin hadisin, ya ce idan bawa waliyina ya zama cikakken waliyi, zan zama ni ne bakinsa, ni ne hannunsa, ni ne ƙafafuwansa, ni ne idanuwansa. Idan zai magana, zan ba shi dama ya faɗi gaskiya. In zai aikata wani abu da hannunsa, Allah ta'ala zai kare shi daga aikata mai haramu. Haka nan tafiya da zai yi, Ubangiji subhanahu wataala ba zai bar shi bai je inda zai samu. Sannan idonsa, Allah ta'ala ba zai bar shi bai rinka kallon haramu. Kunnensa, Allah ta'ala ba zai bari ba ya rinka jin haramu. Duka Allah ya zama wannan ahwas nasa. Shi ne ‘yan hakika suke cewa idan aka samu wannan to ai ka zama Allah. Shi yasa suke cewa kowa zai zama Allah. A wannan hadisin da suke amfani da shi. Wannan shine aka rasa. Sannan kuma da cewa zan gwada. Ta ba wannan magana na sha maimaita ta, ba a gwada Allah. Duk abin da za ka yi na Allah biya maka buƙata, kawai ka yi shi kai tsaye. Ka yi shi kawai ba tare da wani taraddudi ba. Shi yasa wato Larabawa sun fi mu imani, amma mu abin da muka fi su aiwatar da ibada. Yasa ta ko BBC wani lokacin da suka zagaye duniya gaba ɗaya, aka ce ina aka fi ibada, aka ce duk duniya Najeriya. A Najeriya aka ko ina yin ibada. Mutum ya tsaya ibada cikin talauci, cikin yunwa, cikin matsatsi, cikin tashin hankali, cikin firgici, sai Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Nan in ka je arewa da duk inda ake bama-baman da ake wannan kidnapping da sai ka samu ana sallah kullum a masallatayya. To amma kuma yawanci kuma su da kansu suke abun fa. A cikin masallacin akwai informer.
Ka gani? To kaga wannan rashin yarda da Allah ne. In ya yarda da Allah, ba sai ya yi wannan ƙazamin aikin sannan zai samu kuɗi ba, Allah zai ba shi kuɗi. Kaga bai gamsu ba har ya je wancan aikin. Amma su Laraba gaskiya suna da tawakkali, shi yasa kake ganin duk ayyukansu da sun fara aiki yanzu za su iya kammala shi. Ya saboda sun gamsu Allah yake yi. Kuma su musamman Jaziratul Arab ba sa shirka. An ce wurin da yake ba shaitan haushi kenan a duniya. Ce ko ina akwai shirka, amma wannan wuraren babu shirka har yanzu. Eh, babu shirka. Ko da zuba ina kallon irin masu dawafi a harami. Akwai irin mutanen Indiya, wani ya ɗaura wani abu haka. Ya ga irin 'yan sandan nan ya kira shi, wancan abu cire shi. Da ba zai cire shi, sai ka cire sannan ka ci gaba da tawafin ka, sai ka cire shi. Suna ta ja ja, sai da ya cire sannan ya bar shi ya ci gaba da dawafi. Ya ɗaura wani abu, ka san inda suna ɗaura wani abu a nan a wuya maza. To ya ɗaura shi ɗazu ɗazun nan, ba tsohon labari ba ne ba. To kaga shi yanzu wannan abun gani yake menene? Shirka ne. To kaga yanzu dan ka wani namiji da ya ɗaura wani abu ba, ai ba wani abu ake gani ba a wani ɓangaren, ko ya ɗaura abun hannu haka. A san maza suna ɗaura wasu abubuwa a nan a hannu, ko roba, ko irin wannan abin da ake irin na carbi-carbin nan ƙanana da masu ƙyallin nan, duk wannan maza suna ɗaura su, ko a warware irin mazajen ƙauye, irin abin nan ɗin nan, jan menene wannan jan nan da suke ɗaura shi, yauwa, mai kama da azurfa, da azurfa kuma suna ɗaura a hannu. Dukkan wannan ba nau'i ne na shirka ba. Namiji abin da ya halatta a gare shi agogo da zobe ne kawai ba. Agogo da zobe, shi ma agogon da zoben ba wanda aka yi da zinari ba. Agogo da zobe inda an yi su da zinari, suka yi kalar zinari, suna ƙyalli, haramun ne namiji ya ɗaura su. Su Laraba irin wannan nau'in na shirka, guru ne, laya ne, kaza ne, kaza ne, kambu ne, duk ba za ka gansu ba. Sannan a bakinsu Allah ne kawai. Za ga mutum yana shaye-shaye amma kuma Allah ne a bakinsa. In ka matso masa da shirka kusa ba zai iya yi ba. Kuma sannan yana da tawakkali. Shi yasa askarawa suna bin takare da gudu, me suke gaya musu? Eh, wakkal, yalla wakkal. Wai yayi tawakkali. Yayi tawakkali a kama shi a dawo da shi Najeriya ko Nijar ko Sudan. To ga sun ɗauka irin zukatansu ne. Ai wai wakkal ba. Wakkal yalla. A idan Najeriya ya sa abin da ya bari ba. Awa wala. Eh. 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 A ai su ba ruwansu wannan. Warai kuwa. A gindin harami za ga suna ta shan taba.
A gidan harami.
Ƙwarai kuwa. Sai dai ba za su iya shiga can ba. Amma dai cikin harami suke. Nan wuraren wannan hotel-hotel ɗin nan. Su towa ɗin da su wane ne su club towa ɗin nan. To duka nan harami ne. Amma suna shan taba wurin. Wala suna shan taba. Hatta a haramin Madina suna sha. Eh? Eh, ƙwarai kuwa. Suna shiga da shi. Ai su sigari ko? Su sigari kamar munan a ce kaza wanda aka soya aka ɗan dafa ta da ɗan miyan yajin nan. Wala haka suke gani. Sigari ba sun fi girmama shi. Za ga sun natsu sun koma gefe da saboda sun san ana hanawa ne. Shi yasa yake da daɗi a can. To amma inda yana shan sigarin nan za ka kawo kalmar shirka, wallahi nan take. Nan take. Lokacin da muka gama aikin umara muka je za mu yi aski, na ce to bari sai na gwada su. Kuma gayu ne ba. Gayu ne wanda ba ma ga su ma sun tara kaza da ka gaji ko ka ga gayu irin namu na nan. Ya aske mun kai.
Ya ce aske mu wannan. Ya ce la la haram haram haram. Ya ce haram. Kuma da ma da mun gwada shi nake. Sai dai dariya kawai.
Sai ka sire za ka koma gida.
To ka gani? Amma in nan ne malam, ai da gudu ma zai share maka shi kawai. Kafin ka ankara ma share shi. Da amma na can kaga duk da shi din ba mutumin kirki ba ne, amma dai shirka dai da irin wannan abubuwan ba sa kusanto da su da tawakkali. Eh, suna tawakkali gaskiyar lamari. Shi yasa za ga suna ciyarwa fiye da namu. Mu ba ma ciyarwa, zan ba mu da tawakkali. Gani muke idan muka ciyar abincin zai kare. Amma su saboda tawakkalin su da na ba da wanda Allah zai bani wani, shi yasa suke ciyarwa. Ke ciyarwa kawai. Allah. Allahu musta'an. To Allah subhanahu wata'ala dai a wannan aya yana nuna mana lalle shi karan kansa ya shaida babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi. Mala'iku haka nan sun shaida babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi. Sannan kuma ma'abota ilimi wanda suke tsaye akan adalci, kar ka ɗauka wai sai babban malami ba, a'a, ma'abota ilimi wanda ya san Allah, wanda ya san yadda zai yi tsarki, ya yi alwala, ya yi sallah, ya yi azumi, duk farillai ya san yadda zai yi su. Sannan kuma ya yi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala da nau'in imani da ya ce a imani da Allah, uluhiyya, rububiyya, asma'u was sifat, imani da lahira, imani da wuta da aljanna, imani da mala'iku, imani da littattafai da annabawa da ranar tashin kiyama da kaddara. To ka zama me? Ka zama masani. Eh, ka zama masani yanzu. In dai ka san yadda za ka yi wannan ibadun naka gaba ɗaya, to kai masani ne. Sannan kuma me? Tsayayye akan me? Adalci. Eh, lalle adalci da gaskiya da riƙon amana ba sai a wurin malamai ba ne ba. Cikin gama garin mutane za ka samu mutum jahili ne amma yana da amana, yana da adalci, yana da gaskiya. Wannan siffofin ana samun su. Wanda ba musulmi abin da za ka samu wannan siffofin a wurinsa, da amana, da adalci, da gaskiya, za ka same shi da sadaka. Ko ba musulmi ba ne ba. To ba wai dole sai malamai ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Kar ka ɗauka wannan ma dole sai manyan malamai ba, a'a. Duk wanda ya san wannan sai alim ne shi ba. Inda a wurin Allah subhanahu wataala kowane mai ilimi ba mai ilimi ba ne ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kaɗan ne ya ba mu dukkan mu gaba ɗaya, da malaman namu da professors da dakatar ɗin gaba ɗaya duka, da shekul islam da wane ne dukkansu, ilimin da Allah ba mu kaɗan ne. Duka ilimin da aka ba mu idan za a tara shi gaba ɗaya ba mu kai ilimin annabi Adam ba. Dukan mu gaba ɗaya, duk annabawan, duk mala'ikun gaba ɗaya, ilimin mu gaba ɗaya aka auna shi da ilimin annabi Adam. To ilimin annabi Adam ya rinjaye su gaba ɗaya. Amma duk da haka Allah ta'ala me ya ce? Walam najid lahu azma. Ba mu samu azama ba ta manzanni da ake buƙata, ba mu same ta ba wurin annabi Adam, ya saba. Saboda shi annabi Adam shi ne aka bijiro masa da komai, ya san komai. Eh, ya san komai. Sannan kuma shi ne aka bijiro masa gaba ɗaya zuriyarsa, ya san kowa, ya ga kowa. Ai mun karanta ranar ko har ya ga wani yana ƙyalƙyali, ya tabbata ya ce wancan ba mai ƙyalƙyalin da nake gani, aka ce masa ai sunansa Dawuda, in ya zo duniya shekara 60 kawai zai yi. Ce ka ya yi masa kaɗa, ƙara masa. Kamar yadda muka yi bayani ranar, aka ce ai babu. Ya ce to a ɗauka a nawa ƙara masa. Aka ɗauka aka ƙara masa. Kaga kenan an bijiro masa da ƴan wuta da ƴan aljanna kuma. Saboda annabi lokacin da Mi'raj ya samu annabi Adam a gefensa nan Wato kamar abu ne da ya ƙone, nan kuma gefen dama kamar wato wuri ne mai danshi. Yana nuna nan yana ganin duka zuriyarsa 'yan aljanna, nan kuma 'yan wutan duka yana ganin su. Kaga iliminsa ya shallake na kowa. Kai yanzu mutane nawa ka sani? A danginka ba nawa ka sani? Duk malintarka a danginka nawa ka sani? Sannan duk iliminka a duniya, in kai professor ne a ɓangaren yare, duk da yarenka yare ɗaya ka sani. Kuma idan aka kawo maka wasu bishiyoyi a cikin jeji, ba kai sa duk ka zana sunayensu ba. In aka ɗauko maka ƙwari a cikin ruwa, ba kai saka faɗi sunayensu ba. In aka ɗauko maka ƙwari a daji, ba kai saka faɗi sunayensu ba. Nau'in abinci ma baka isa ba. Amma shi Annabi Adam duka wannan abu, duk abin da aka kawo masa gabansa sai ya faɗe shi, sai ya faɗa. To ba lalle ba dole sai ka zama babban malami kake zama wai mai ilimi a wurin Allah. A'a, shi Allah in ka san shi kenan ka zama mai ilimi. Duk wanda ya san Allah ya zama mai ilimi. Wanda bai san Allah ba kuma ya zama jahili. Yawwa. Kamar yadda a musulunce duk garin da babu musulmi ƙauye ne. Duk ko wayewar wannan garin, in dai ba musulmi ko ɗaya a ciki, to ba birni sunan shi, sunan shi ƙauye. Sannan kuma duk ƙauyen ƙayau in akwai mumini a ciki birni ne, saboda me? Wannan muminin. To irin wannan kwatancin ne. Da haka sai mu dakata a wannan ayar insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin lada. Abin da ne kuskure kuma na roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da ku gaba ɗaya. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.